أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har ila yau muna babi na adabul ikhwan ba'duhum ma ba'd. A satin da ya gabata mun yi magana akan alhubbu fillah. Menene alhubbu fillah? Har Maulana radiyallahu anhu ya kama na misalai na ƙauna dan Allah, na alhubbu fillah. Bayan haka ya zo ya mana bayanin cewa su ‘yan uwa al'ikhwan fillah a cikin addini sun kasu kashi uku. Kashi uku da suka kasu ɗin nan, akwai wanda suke sama da kai, akwai kuma wanda kuke daidai, akwai kuma wanda suke ƙasa da kai. Wanda suke sama da kai da nasu haƙƙinsu an bayyana, wanda suke daidai da kai da nasu haƙƙinsu su ma an bayyana, kuma wanda suke ƙasa da kai su ma da irin nasu haƙƙinsu shi ma an bayyana. Sai aka zo aka fara kwararo mana hadisai da suke magana akan almahabbatu fillah. Kan haka ya kama mana bayanin Sayyidina Umar bin Abdulaziz inda yake magana akan cika-cikan imani. Kuma mun yi magana akan wannan hadisin, ina ga a kansa muka tsaya. Za mu fara daga hadisi na gaba da ya zo bayan wannan hadisin, inda ya ambaci cewa wafil hadisi afdalul a'mali alhubbu fillahi wal bughdu fillah. Rawahu Abu Dawuda an Abi Dharr radiyallahu anhu. Cikin wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mafi alherin ayyuka shine alhubbu fillah, kaso dan Allah, wal bughdu fillah, kaki dan Allah. Wanda ya samu wannan lalle ya same ta a daidai yadda ake so. Wato mutum ba a kinsa. Allah ya karrama wannan mutum ɗin nan tun da ya ce wa laqad karramna bani adama, ko ba haka ba? Amma ana kin halinsa da yake ya saba wa shari'an Allah, halinsa da yake ya saba wa umarnin Allah, hali da yake ya saba wa tafarki na manzo sallallahu alaihi wa sallama. Idan hakan ne yasa aka ki wannan halin, wannan ana kiran shi albughdu fillah. Haka zalika ana so so ma dan Allah ake yin sa. Rawahu Abu Dawuda an Abi Dharr radiyallahu anhu. Wa fil hadithi aidan, a cikin hadisi kuma ya zo, afdalul imani an tuhibba lillah wa tubghida lillah wa ta'mal lisanaka fi dhikrillahi azza wa jal, wa an tuhibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika, wa an takraha lahum ma takrahu li nafsika, wa an taqula khairan aw tasmut. Wa wannan hadisin wanda At-Tabarani ya rawaito shi, wanda ya karbo shi kuwa Sayyidina Mu'az an Anas, an Mu'az bin Anas radiyallahu anhu. Afdalul a'mali, afdalul imani an tuhibba lillah. Mafi alherin imani, mafi cicin imani, kaso dan Allah. Wa tabghadha lillah, kaji dan Allah. Wa ta'mal lisanuka fi dhikrillahi azza wa jal. Harshenka aikinta ya kasance ambaton Allah. Wa an tuhibba linnasi ma tuhibbu li nafsika, ka so wa mutane abun da kake so wa kanka, wato alheri da kake so wa kanka. Wa takraha lahum ma takrahu li nafsika, kuma ka ƙi musu abun da kake ƙi wa kanka. Wa an taqula khairan aw tasmut, kuma ka kasance mai faɗin alheri ko kuma ya yi shiru. Cikin wannan hadisin mun samu abubuwa kamar haka: so don Allah, ƙi don Allah, harshe ya kasance cikin ambaton Allah, sannan kuma mutum ya so wa kanshi, ya so wa ‘yan uwansa abin da yake so wa, ya so wa mutane abin da yake so wa kansa, sannan kuma ya ƙi musu abin da ya ƙi wa kansa, kana ya faɗi alheri koko ya yi shiru. Idan mutum ya samu wannan, lalle ya samu komi, ya huta daga tashin hankali, ya huta daga wani ɓacin rai wanda wani ya masa abu kawai ya ɓata rai, babu ita, saboda shi duk abunsa ya tarjama shi kuma ya haɗa shi da Allah. Duk abunsa yana yi ne don Allah kuma yana bari don Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga husnal khuluq nashi baya yi fushi dan kansa. In kaga yayi fushi, to an taɓa janabi ne na Allah. In kaga yayi fushi, to an taɓa abun da ba a taɓawa, wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fihi aidan: afdalul a'mali ba'da al-imani billahi at-tawaddud lin-nasi. Rawahu at-Tabarani fi al-Kabir an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Afdalul imani, afdalul a'mali ba'da al-iman, mafi alherin, mafificin ayyuka bayan imani da Allah, at-tawaddudu linnasi, wato ka kusanci mutane da irin abun da kake ƙaunan shi wa kanka, bi ma'ana za ka kusance su da abun da kake so wa kanka. Wa fihi aidan: man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Cikin wani daban kuwa wanda Abu Dawud, rawahu Abu Dawud wa Diya fil ahadith al-mukhtara an Abi Umamah radiyallahu anhu: man ahabba lillah, wanda ya so dan Allah, wa abghada lillah, kana yaki dan Allah, wa a'ta lillah, ya bayar dan Allah, wa mana'a lillah, kuma ya hana dan Allah, faqad istakmala al-iman, ya cikkata imaninsa. Wa fi sahihi an Anas marfu'an: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. A cikin as-sahih ya zo an Anas marfu'an cewa la yu'minu ahadukum, ɗayanku imaninsa ba zai inganta ba, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, har sai idan ya sowa dan uwansa mumini abun da yake so wa kansa. Wa fi riwayatin: la yu'minu abdun hatta yuhibba li akhihi wa li jarihi ma yuhibbu li nafsi. A wata daban kuwa, wata riwaya daban, la yu'minu abdun, bawa imaninsa ba zai inganta ba, hatta yuhibba li akhihi wa li jarihi ma yuhibbu li nafsihi, har sai idan ya so wa dan uwansa mumini da kuma makwabcinsa ma yuhibbu li nafsihi, abunda yake so wa kansa, ko kuma kwatankwacin abunda yake so wa kansa. Wa fi ukhra: hatta yuhibba li akhihi almuslim ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. A wata riwaya daban kuwa, hatta yuhibba, har sai ya so wa dan uwansa musulmi, ma yuhibbu li nafsihi min alkhair, abunda yake so wa kansa na alheri. Wa fi sahihi an Anas marfu'an, ya zo cikin sahih cewa thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman. Abubuwa guda uku mumini idan ya samu kanshi, lalle ya ɗanɗani daɗin imani. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahuma. Ya kasance cikin zuciyansa Allah da manzonsa su ne abun da ya fi so akan duk wani abun ƙauna. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu lillah, kuma ƙaunansa ga wani ya kasance ƙauna ne dan Allah.
Wato kada ya so wani face dan Allah. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakraha, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrah an yuqdhafa fin nar. Kuma ya ƙi ridda ko kuma komawa zuwa kafirci, kama yakrahu an yuqdhafa fin nar, kamar yadda ƙinsa, kamar ƙinsa na a jefa sa wuta. Wato irin ƙin da yake na a sa shi wuta, haka ya ƙi kafirci kamar wannan. Abubuwa guda uku. Ɗayansu shine Allah da manzonsa su kasance ka fi son su fiye da komi, kuma ƙauna da za ka bayar wa ɗan uwanka mumini ya zama lillahi, kuma ka ƙi kafirci kamar ƙinka na a saka ka wutan jahannama. Wannan idan mutum ya samu, lalle ya ɗanɗani daɗin imani. Daɗin imani kuwa idan mutum ya ɗanɗane sa, ba zai iya ya kasance ya yi amfani da bakinsa in ba abun da yake kan wato cika-cikan imani ba. Ba zai yi amfani da kunnensa wajen jin abun da ya saɓa wa imanin nan ba. Ba zai yi amfani da ƙafafuwansa wajen zuwa wajaje da suka saɓa wa tafiya irin ta imani. Haka zalika idan yana sallah, zai yi sallah irin ta muminai, ka same shi sallan shi cikin tuma'nina, kuma rahansa a cikin wannan sallan take. Sai ka ga dare ya ware wani lokaci kuma yana jin daɗin ambaton Allah, yana jin daɗin munajati, yana samun sukuni da ambaton Allah. Idan ya ji wani abu ya taɓa ransa, sai ka ga ya ruga ya ɗauki Alƙur'ani, sai ka ji yana samun tuma'nina lokacin da yake rairaya ayoyin Allah. Lokacin da yake karanta ayoyin Allah, za ka same shi yana samun raha da sukuni. Wannan da me ake saminta? Wannan ga wanda ya ɗanɗani ɗanɗano irin na imani. To Allah ya ɗanɗana mana. Wa fil hadisi: man sarrahu an yuzahzaha anin nari wa yadkhula aljanna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ya'ti ila an-nasi ma yuhibbu an yu'ta ilayhi. Rawahu at-Tabarani. Har ila yau, ana nuna mana girman ‘yan uwantaka tsakaninmu muminai. Ana mana girman ‘yan uwantaka ko kuma ukhuwa tsakaninmu kasalikai. Ana nuna mana girman ‘yan uwantaka tsakaninmu ka muridai. Ya ce, man sarrahu an yuzahzaha anin nari wa yadkhula aljanna, falta'tihi maniyatuhu wa huwa yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wanda yake so a nesantar da shi daga wuta, wanda yake neman tsira daga wuta, wanda yake neman falahi, to ajalinsa ta riske shi yana mai shaida cewa la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ya'ti ila nasi, kana ya zo wa mutane, ko kuma ya aikata wa mutane, ko kuma ya kasance tare da mutane wajen mu'amala da abun da yake ƙauna wa kansa. Wato ya zo wa mutane da abun da yake so wa kansa, ko kuma ya zo musu da kwatankwacin abun da yake ƙauna wa kansa. Ba ka son kaza a maka, to kada ka yi wa bayin Allah. Kana son abu kaza, to ka musu irin abun da kake so. Shine lafiya, shine kuma kira irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa an Khalid ibn Abdullah bin Yazid bin Asad al-Qasri ad-Dimashqi an abihi an jaddihi أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجده: أحب للناس ما تحب لنفسك. Ka duba yanayin mutane yadda suke. Kakan shi ya karɓa daga wajen Annabi, ya isar mishi, ya isar wa baban shi, kuma baban shi ya isar mishi. Haka ake buƙata. Allah ya mana falala.
A zamanka na mumini, kana da iyaye muminai kamun kai. Kana da iyaye muminai kamun kai. Wannan iyayen nan sun ƙaddama maka nasihohi na Allah da manzonsa kusan nawa. To ana so kai ma ka rawaito wannan ga 'ya'yanka, domin su ma su gane abun rawaitowa, su ma su ɗauka su kai wa 'ya'yansu, su ma 'ya'yansu nan su ɗauka su ce mun ji baba ya ce, babansa wato kakanmu ya ce kaza. Ya zama abun da ya shagalci tsakaninku addinin Allah da kuma kiraye-kiraye na Allah da manzonsa. Ba wai irin zamani da ta kai mu sai ka ga ɗa yana kawo baban shi wasu series na fina-finai. Buɗe hotspot naka na tura maka. Yana faruwa ko baya faruwa? To zamani ne ta kawo mu haka. Amma zamani irin na sahabbai za ka samu kowa malami ne. Kowa malami, me ma'anan haka? Kowaye yana da irin sako daga manzon Allah da zai sallallahu alaihi wasallama da zai bassaya shi a zukatan 'ya'yansa, da zai bassaya shi a zukatan iyalansa, da zai isar da shi zuwa 'ya'yansa, da zai isar da shi zuwa iyalansa. Saboda me sa? Saboda waɗannan amana ne a ƙasan shi. Mun karanta tun farko, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tunda kaga akwai haka, lalle amana yana wuyan kowa. Saboda haka ka san abun da zaka isarwa wanda suke ƙasanka na amana na abun da kake kiwatarwa. Shine a nan ya karɓa an abihi an jaddihi, shi ya karɓa daga babansa, baban nasa ya karɓa daga shi ma baban nasa wato kakansa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala li jaddihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa kakansa, ka so wa mutane abun da kake so wa kanka. Wa fi riwayatin, a wata riwaya daban, annahu qala haddathani abi an jaddi, a wata riwaya daban ya ce babana ya bani labari daga babana ya karɓo daga kakana, annahu qala, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce, annahu qala, ya ce, qala li rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce mini, atuhibbul janna, shin kana son aljanna? Qultu na'am, wato bala ya rasulullahi. Qala ahib li akhika ma tuhib li nafsika, ka so wa ɗan uwanka mumini kwatankwacin abin da kake so wa kanka. Rawahu Tabarani, qala al-Haythami rijaluhu siqatun. Qultu, a nan yake cewa radiyallahu anhu, na'am innahu lakama qal, wato yadda ya faɗa cewa mazajen da suka rawaito wannan hadisin sika suke, illa anna Khalid bin Abdullah, sai dai Khalid bin Abdullah shi ma yana daga cikin silsila na wannan, lam ya'mal hadha, lam ya'mal bi hadha alhadis, bai yi aiki da wannan hadisin ba. Fa kana minan nawasib, ya kasance daga wannan nawasib. Su waye ne nawasib? Nawasib suna nan daga cikin firaq da suka faru a da, firaq wanda sun tafi tafiya irin na bata, kamar su khawarij, kamar su aljahamiya, almushabbiha, almujassima, kamar su annawasib da sauransu. Su annawasib su sun kasance makiya Sayyidina Ali ne. A koda yaushe zance da yake zuwa a harshensu ko kuma a harsunansu suka ga janabin Sayyidina Ali. Saboda haka malamai sun yi ittifaƙin cewa su ma batattu ne, kuma hakan yake, domin wanda zai afkawa khulafa'ur rashidun ko kuma ya afkawa ɗaya daga cikinsu ko ya afkawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, lalle ya tafi makura, lalle ya yi nisa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance duk abin da ya shafe shi na da nasa darajan. Allah ya zaɓi zukata da za su kasance, wato zukata da za irin zukata Da suke daidai da karɓan abun da ya zo daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine na sahabbansa alaihi salatu wassalam. Wannan sahabban sallan kuwa ya ce a kansu: "Ashabi kan nujumi, bi ayyihi muqtadaytum ihtadaytum." Saboda haka Allah ya shiryi masu suka ga janabin irin su Sayyidina Ali ko kuma ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta'ala Allahu an dhalik, Allah ya kiyaye mu. Rajulu su'in ya kawo fi Ali, ya kasance mutum ne wato mai mummunan aiki, kuma yana sukan Sayyidina Ali. Wa qala adh-Dhahabi, adh-Dhahabi ya ce: "Saduqun lakinnahu nasibiyyun baghidun zalumun." Wannan abin da az-Zahabi ya faɗa akan shi. Qultu: qutila sanata 26 ba'da al-mi'a, an kashe shi 26 ba'da al-mi'a, shekara ta 126 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama. Wa an Salim ibn Abdullah Ibn Umar ibn al-Khattab an abihi marfu'an. Salim jika ne ga Sayyidina Umar bin al-Khattab, ɗa ne ga Sayyidina Abdullah Ibn Umar, shi ya karɓo wannan. Shi ma yana cewa: "Al-muslimu akhul muslim", musulmi ɗan uwan musulmi ne. Idan an ce haka, ana nufin mumini ɗan uwan mumini ne. La yakhdhuluhu wa la yakunuhu wa la yansahu fi musibatin nazalat bihi. Shi ‘'yan uwantaka da take tsakanin muminai babu khiyana a cikinta, ba zai ha'ince shi ba, kuma duk lokacin.